Sanusi, so biyu kenan ake kama ni, amma ko ka kula ka min jaje? Daɗin ta ma, abin da kake rubutawa da sa hannunmu a ciki.
Assalamu alaikum. Kana lafiya, Abba? A nan gidana? Kofar gidana? Ok, to ba mai gadi. Ka gani mu? Buɗe masa ƙofa ya shigo. Eh, ba gona ne. Ke? Khadija? Yes. Allah ba shigo ba.
Allah. Alhaji Sanusi.
Mutum kwana biyu.
Kai, wahala ba a cewa komai.
Ya aiki a hidindimu?
Wallahi alhamdulillah.
Bismillah, zauna.
Mun sha hanya.
Wallahi.
Ni na azaba baka nan.
A ina nan wallahi.
Ina ga lokacin hitar ka yayi.
Wallahi ko ya aiki.
Wallahi alhamdulillah, ya harkokin?
Ya kwana biyu.
Ina madan?
Madan tana cikin gida.
Au to, yau ba kwa tare kenan.
Wallahi a yanzu na tashi.
Ok, Allah sarki.
Wallahi.
Ni sai yau naga email ɗinka da ka turo min.
Au.
Da yake inda muka ɗan shiga akwai 'yar matsala haka, to ban ma ni kwamfuta gaba ɗaya ba ma kula ta ba. Sai yau ɗin nan ma ina hanya ma na duba.
To.
Farko dai zan fara da jajanta muku akan abin da ya faru, kuma da fatan Allah ya sa hakan ya zama fi alkhairi.
Amin, amin, dalilin Annabi.
Na biyu kuma ban sani ba ko an tuntuɓi su 'yan uwan mamatan?
To gaskiya kan wannan abin dubawa ne, amma ka san me nake gani? A tunanina zai yi wuya iyayen mamatan su yadda.
To da ni tunanina mu tunkari su jami'an tsaron wanda suke binciken lamarin domin mu ƙoƙarin ganin mun fito da Alhaji Labaran. Alabashi ko mu ɗau alwashin kamo musu Nuran domin su ci gaba da abin da suke.
To ka san menene? Idan aka yi haka, ina ganin zai iya zama wani abu na daban. Ka fahimce ni? Kar mu kuskura mu nuna wa jami'an tsaro mun gane gazawarsu ko kuma a'a za su gaza ko ba za su iya ba. Me zai hana mu bari sai mun ga iya ƙoƙarin da muke iya? In ya so daga bisani sai mu yi amfani da wannan damar sai mu shigar da buƙatar mu, ko in ce buƙatun mu. Amma kake gani?
To eh, hakan ma kuma ka zo da magana gaskiya, domin ita gaggawa tana da matsala. Ina ga dai muka ɗan ba abin a nutse, alabashi daga baya abin da abubuwa suka kasance sai kuma mu ɗora a kai.
Haka ne, to hakan Allah ya mana jagoranci.
To abu su ma.
Dan duk abin da kake idan ka cika irin sauri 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 sai ka ga abin babu
Ba a ba da amfani.
Yaya mu'amalar ki da Sanusi bayan fitowar ki daga hannun 'yan sanda?
To, gashi nan dai ba daɗi.
Abin zai zama masa ciwo. Wannan shirin naku da Bello. Don haka kawai ki fito fili ki nuna masa kuskurenki. Ki ba shi haƙuri, zai haƙura.
Sunusi ba zai haƙura ba, don an kai makura. Zan yi yadda zan yi don in ga cewa na sa Sunusi cikin wannan rigingimun da ake yi.
Kar ki shiga wannan.
Saboda mai?
Saboda halin rayuwa.
Kin san dai ba yadda za a yi Sunusi ya yarda da ni. Ko ƙyale ni da yayi, yayi ne kawai saboda wannan gidan.
A shawarata, kar ki yi wani abu da zai ja Sanusi ya faɗa ciki. Amma za ki iya bin wata hanyar domin ku rabu.
Gaskiya, inda dan sona ne, ni a kama Sunusi a sake min Bello.
Sai an jima.
Ina zuwa.
Wato Khadija. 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 Khadija.
Hello?
Hello.
Alhaji Saminu, ya harkoki?
Alhamdulillah. Ba ke magana da Allah. Na ga namban ne ba suna.
Nura Aliyu ne.
Na bugo kwanan baya so kusan uku ko huɗu ban same ka ba. Lafiya kake kuwa?
Lafiya lau wallahi.
Ko akwai wani abin da yake faruwa ne?
Wata alfarma nake nema a wurinka.
Allah ya sa zan iya. Wace iri ce?
Taimakon da ka taɓa min a baya ita ce nake so ka sake min a wajen abokanka 'yan sanda.
Wani abu ne ya faru? Ka san yanzu ina Lagos. Wato, kin gane wannan rasit ɗin, kin ga an biya wannan. Wannan ma an saka kuɗin abin.
Dakata Saminu. Ka tarar da ni a ofis, za mu ƙarasa magana.
Okay. Wannan sa.
Relax. Yaya haufa me yake faruwa?
Za a yi akwai alamun nasara ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To me faru?
Wato ka gane shi mutumin nan, wato bai ɗauka ni cewar jami'in tsaro ba ne. Ya ɗauka ni ma'aikacin Nitel ne. Mun zauna da shi ya ta bani wasu labarurruka waɗanda suke da nasaba da wannan abin. Saboda haka ƙarshe ma sai yake neman taimako na. Sai nuna mai cewa babu wani abu, babu damuwa.
Good, good. Which means kenan kai za ka kawo mana shi.
Insha Allah.
Za ka yi kiran shi?
Eh.
Call him. Wato alama ta nuna mun cewa kenan yana cikin garin nan.
Yana garin nan.
Duk neman da ake masa yana garin nan.
Eh.
Ka san irin wani abubuwan dama wannan shine smartness na wannan aikin. Kullum abu ne muke ga yara kenan.
Gaskiya ne.
The number you're calling is busy.
Ka tabbata lamba ce dai?
Lamba ce. Ka ji ma ai busy ya danna mu ko? Gashi ma ya kira.
Pick it, pick it, pick it, pick it.
Salamu alaikum. Ya Hujjaj. Alhamdulillah. Ai ba wani problem. Komai ma yana tafiya yadda ya kamata, don har ma na yi nisa da al'amura. Ba wani damuwa, ba wata damuwa. Kwarai da gaske. Na ce ma babu wani abu, amma yanzu ma ai kaga wata bakuwan nan ba ka gani. To, saboda haka babu wani abu, ko me yake nan dai sai mun sadu. Eh, ina sauraron ka. Yawa. To, masha Allah. Ranka daɗe, ka ji ko?
That is great. That is great. I am proud of you. Abin da za ka yi yanzu.
Na.
Prepare everything.
Yes, sir.
Kai ne za ka kawo shi.
To, sir.
Carry on.
Ni babban abin da ya fi damuna, duk inda kika san ina wata ajiya, abin da ya shafi sirri na a matsayina ni mai gida, kamar yadda Allah ce masaranta tana zuwa tana yi min bincike a cikin aure, an ce ai haka? Kin taba gani? Kin taba ji? Babu aya, babu hadisi.
Me na taɓa zuwa na ɗaukan maka?
Dakata Khadija, ki bar shi ya gama faɗan abin da zai faɗa.
Sai ki magana tukuna.
A musulunci fa cewa aka yi duk matar da take tasowa mai gidanta da igiyar aure ba ta jin kunyar ubangijinta, kuma zahiri ba ta jin kunyar kowa a duniya. Iyayenta ba komai ba ne a wajenta. Magana fa muke, kin zo ki sasanci domin Allah ya baki ladar sasanta aure. Kin ga kuma ta taso tana ihu. To duk inda ne wata ajiya zaki ga ta ji tana bincike ta duba, ni ban san me take nema ba. Ki shiga maganar Ramatu.
Kai baka san abin da kake min ba? Rashin kyautatawar da baka yi min, ka manta da shi ne?
Kawo misali, kamar me da me yake miki?
Idan zai fita, nakan ce masa wani lokacin ya kawo min lemo. Baya kawowa. Bayan haka, akwai CD plate ɗina da na ajiye. Ya ɗauka ya fita da shi. Bai dawo min da ita ba. Na yi masa magana ya dawo min da shi, ya ke ya dawo min da shi, har yanzu bai kawo min ba.
To, in ku haka ne, ku dukanku gaskiya kuna da laifi. Ba ku kyauta ba. A cikin kaso 10 za ki ɗauki kashi 8, Khadija yana da kashi 2.
Haba ƙawata, ya za ki ce min haka? Ya za ki ɗauki duk wani laifin da ya yi, ni ki ɗaura min a kaina, bayan shi ma ya min laifuffuka da yawa. Ya za ki yi min haka? Ba ki min adalci ba idan kika ce za ki bani kaso 8, ki bashi kaso 2 ba.
Ba haka ba ne. Kar ki manta, ke ƙawata ce, kuma ke kika kira ni in muku wannan sulhu. Shi ne ya kamata a ce ya yi ƙorafi ba ke ba.
Wani abu guda ɗaya. Dama wannan kowa ya riga ya san da wannan a duk inda ake zama na auratayya. Zancen za a iya cewa baka taɓa yin komai ba ko kuma baka yi. Bayan an yi kuma an tabbatar da an yi ana cikin yi. To da ajiye wannan. A kin san me ya fi damuna da ita? Abu na biyu, abin da ya fi ƙona mini zuciya, ya fi tayar min da hankali. A matsayin mutumin da kake zama na raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, a ce komai nake yi tana samun ido, komai wani abun fa a zaman auren ma kana gani zaka kau da kanka domin me? Saboda a zauna lafiya. To amma duk da haka duk wani motsi na a cikin gidan nan kawai tana sa ido ta ga me zan yi, ko ma me na yi ba daidai ne ba. Me ya kawo wannan a ciki? Yadda kika san ta yi wata ajiya ta kuɗi zan yi mata sata, irin tana tare da babban ɓarawo zai mata sata, haka take ɗauka ta gata nan isharar na mata, ai gabanta na faɗa.
Ba ku yi min adalci ba. Ba ni ce ya kamata a ce na zauna zaman sulhun nan ba. Iyaye ne ya kamata a ce sun shigo cikin magana.
To, laifi ne tudu ne, ke kuma Allah ya baki ladar sasanci da kika yi. Amma fa idan ta gyara zan gyara, idan kuma bata gyara ba to akwai wani abu da take nufi a cikin zuciyarta. Saboda haka ni na san abin da ya fi dacewa da ni, na san me ya kamata in yi. Amma a gabanki na yi alkawari abubuwan da duk ake yin Allah ya so yadda za a gyara, amma in ta gyara ita zan gyara.
Gaskiya ƙawata ya kamata ki gyara.
Idan jita-jita ta yi yawa Hajiya, akwai ƙamshin gaskiya a sakin Alhaji Labaran da aka yi. Dan da muna ganin ba da gaske ba ne, gashi yanzu gaskiya ta tabbata.
Kan suke kai su zalunce mu, kuma wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi sai mun bi shawara, mu je mu bi kafafen labarai, sai mun hida abin da aka yi mu. Ya an zalunce mu.
Kafin mu kai ga haka, a nemi shawarar mutane kamar su jami'an tsaro da lauyoyi.
Kuma akwai shakin yara su biyu da Abubakar da kowane ne, ina mamance sunan shi.
Aikin san ba su sake shi shi kaɗai ba, saboda sun san za a rinka mashi surutu.
Sai ki nemo mutanen da za su ba mu shawara. Daga nan sai mu sauka daga kan tsanin namu, sai mu tsaya mu saurari nasu. Idan ya yi mu shi kenan.
Shikenan, zan nemi ɗan yata Muktar, shi zai nemo mana mutanen.
Hello? Kin ga kin sun kisa saki Bello fa. Sai Alhaji Labaran da ya fi shi laifi suka saka.
Sai ki jira shi ki ji to me zai faɗa.
A'a Ramatu. Harkar binciken nan fa akwai barazana daga cikinta.
Saboda me yasa kika ce haka?
Idan fa Bello na hannu mu ma fa ba mu tsira ba.
A ba ƙawata, ke dai ki faɗi gaskiya.
Kawai dai kin ƙagu Bello ya fito, ku ci gaba da soyayya.
Ramatu, bayan zaman sulhu ya canja fa.
To, ni dai ina baki shawara ki riƙe Sanusinki. Kin iya shirya sharri. Manta ne ai in faɗa miki. A duk lokacin da na tuna abin da muka shirya wa Sanusi, sai in ga ba mu kyauta ba.
Ramatu, shi ya yadda muka yaudare shi. Idan ka ga aka yaudare ka, shi ya so.
Wato shi Sanusi shi ya zawa kansa ko?
Ƙwarai, ki tsaya ki yi addu'a, kuma ki sa Bello. Kin ji ta.
Ina mamakin wani al'amari. Ta yaya aka yi aka saki Alhaji Labaran amma ba a saki Bello ba? Bayan kuma a bisa dukkan alamu ya fi shi zama abin zargi. Shi ya sanya yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya na ce da Abba ba sai na je ba, wai don a samu haɗin kansu. Wai don a saki Alhaji Labaran. To, kaga kuwa da mun je, mu ma za mu iya tsintar kanmu a cikin zargi. Kaga gabaki ɗaya za a ce mu ma muna cikin tafiyar kuma muna cikin masu zalunci. Ni yanzu fatana shine ciwon da yake ƙafata ya warke. Khadija ya dace na yi duk wani shiri da zan yi domin na gama da ita. Idan na yi haka sai na samu ci gaba da yin al'amurana ba tare da samun wata matsala ba. Ba wai sai lokacin da harkoki suka kankama ba na ce zan sake ta. Wannan zai iya zama daga baya ne. Hello, Abba.
Hello, Sunusi? Ya harkokin?
A ayyuka alhamdulillah.
Yaushe za ka zo ne mu je ka yi wa kawuna jaje?
Kamar yadda na shawarta maka, ina ganin gaskiya ni na yanke hukunci ba ma sai na je ba. Ba ma kuma zan samu zuwa ba.
A abin da ka yi ma ai mun gode. Ƙwarai da gaske. To sai ka ji ni insha Allah.
To alhamdulillah, ni ma dai haka ne. Na gode. Sai an jima.
Khadija, kuna lafiya?
Lafiya lau, Hajiya.
An gaya miki sai daɗi ya kama ni. Da na ji an ce an saki su Alhaji Labaran ɗin nan. Na ce to kin ga ke ma ta ɓangaren ki ruwa ta sha.
Haka ne, Hajiya. Sai dai kam gaskiya ni ma na ji daɗi, Hajiya, amma har yanzu fa da akwai waɗanda ba a sake su ba, Hajiya.
A to wannan kuma me ya dame ki? Kin ga ke dai ki zauna da mijinki lafiya. Ba abin da ya dame ki da waɗanda aka saki da waɗanda ba a sake ba, babu ruwanki. Ke dai ki zauna da mijinki lafiya. Bayan da aka saki sa Alhaji Labaran nan ai akwai gawawwaki guda biyu. To yanzu 'yan suna nan suna bincike, suna ta bibiya har sai sun gano waɗanda suka kawo wayannan gawawwakin. Ke me naki? Ko da wani abu ne?
A'a Hajiya, ba komai.
To.
Ba komai Hajiya, ni ma ai yadda kika faɗan haka ne. Na yi niyyar yi. Kuma sai Allah ya sa kin faɗa mu. Insha Allah ba komai.
To Allah miki albarka tun da kin hau kan tafarki.
Amin Hajiya. To shikenan Hajiya, ni zan tafi.
A kika ce kuma zai biyo ya ɗauke ki.
Shikenan Hajiya, ba sai ya zo ɗin ba tun da na gano har yanzu bai zo ba.
To ai shi kenan.